Nan barkamu da kasancewa da ku, suna Abubakar Adam Funtuwa kamar yadda aka sani, kuma a taƙaice za mu yi magana akan damben 11 ga wata wanda za a fafata a gidan nan maɓarya da ke jihar Nasarawa. Waka baki mai ita an ce tafi daɗi. A taƙaice, wani damba za mu yi tsammani a ranar Lahadi?
Ai bari in gabatar da suna na tukuna, duk da dai an sani.
Eh, kita.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Idris Bambariya, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, sarkin yaƙin kuma injiniya ASU. A wasan da za mu gabatar idan Allah ya kai mu ranar Lahadi 11 ga wata shine dambe na farko, dambe yar mage da garkuwar kurma, wanda an daɗe ana alkawari wa 'yan kallo, wanda kuma yanzu dai Allah ya tabbatar, masha Allah, dambe zai tabbata.
Lokaci yayi.
Sannan kuma dambe da za a yi tsakanin garkuwar Yahaya Tarasa, shi Yahaya Tarasa da shi da
Alhassan.
Alhassan Shagon Bagon 'yan sanda. To dambe na uku kuma shine damben Mai Takwasara garkuwar Dutse.
Za a ƙara mai tashi kenan.
Shi ma za a maimaita shi. Eh, ai ba a taɓa yi a Marawa ba.
Na gane.
Eh, amma kuma Allah ya yarda za a yi shi.
An sa kuɗaɗe a wannan damben?
An sa kuɗi, kowanne damben 200,000 za a yi.
600 kenan.
Eh, sannan akwai damben Ilele da Alkanin Bello, shi ma 200,000.
Me yasa za a yi Ilele da Alƙalin Bello?
Eh, saboda shi Akwai neman fansa, saboda shi Alkanin Bello ya taɓa buge Ilele, kuma shi Ilele yanzu yana ganin ya kawo ƙarfi, yana son shi ma ya rama.
Akwai neman fansa ne? Tun kan ya zama sarki bai bige shi ba, bai neman fansa ba, sai da ya zama sarki.
Kaga dai damben 800,000 kenan.
Eh.
Sannan akwai damben ₦100,000.
Na tsakanin wadawa?
Kaddaran autar ɗan Bunza da mai kata-kwata na Kefi. Ina ji ka kalli damben ko kuma ka ji labarin damben.
Na kalla yadda aka yi wancan ɗin, to kuma ba sai yadda za ta ƙara ƙarawa.
To ai yanzu baka sani ba.
Eh.
Shi mai kata-kwata yana ganin yana da ƙarfi, kuma ga yaron nan ya zo ya buge shi. To yanzu fa tafiya yayi bagaji gaba ɗaya ya tare.
Yawa, ya tsumo.
Ya ce sai ya tsumo ta. Kuma mutanen Kefi sun ce za su goya mai baya ya zo ya rama wannan kisan, saboda kar a bar yaron nan ya gudu ya tafi da kisan.
Ba san nan dawo shi ba.
Yawwa, ba san ran da dawo shi ba. Sannan kuma su yan Kefi sun ce ba wanda zai zo Nasarawa ya ce su da yaki.
Masu kallon mu, mu haɗe da ku a gidan ɓamɓarewa a ranar 11 ga wannan watan Agusta, wato Lahadin nan da muke tafe, inda za a buga wannan mazajen dambe tun daga ƙarfe 8 na safe kamar yadda faɗa har lokacin da za a kama dukkan waɗannan wasanni. Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa.
Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa kamar yadda aka sani, kuma ina tare da Yahayyan Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa, ɗan nauyin, zan iya ce nauyin 100, abokin Ali Ƙanin Bello, wato abokin fafatawa kenan, kuma abokin Alasan, abokin duk akwai wato manyan 'yan damben da fara wanda suke fafatawa da shi. Yayin Tarasa, barka da kasancewa da kai.
Alhamdulillah, barka ka dai.
A dan Allah ne Alasan, eh, kaga yaya ina so in damba da ƙarfin shi, yana magana da ƙarfin shi, yaji aga san cewa in zai yin zai yi. Wani zai ga tun yanzu kamar gaban ka ya faɗi, ba za ka iya ba.
Saboda ni?
A yanayin magana kamar ka kalli 'yan kallo ga Kai ma 'yan kallo sallama da gaishe su, bari mu fara da wannan.
A ni ai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abokan Wantuwa, ka sani ba yau ba game da harkar dambe, ni ka san ban sariya ga dambe. Ka sani ba ni ba gurin malami ba ma sariya ga harkar dambe. Balle dan kayan magana ka ga ban an sa ƙari ba ka ce wai ka ga alaman kamar kana ganin na sare.
Wasu To ai wasu za su ga kila dan kila jin wanda na ambato, na kira Alƙalin Bello, na kira a garkon Bahagon 'yan sanda, kila shine gaban ka yasa ya faɗi, jikin ka ya sanyi.
Ba sariya.
Ta iyo haka ne.
To akan ne.
A to ai abokan fafatawa ne, ka san su banka.
To ka gani kai ma ka ce ka san na san su sun sani ka ce. A ce su ni ɗaya na san su ba su sani ba, sanin za ka ɗan haka nan, amma ka sun sani sai da ka ce sun sani kuma daga baya ka ce na san su. Kaga dai ma'ana dai Kowa ya san kowa.
Kowa ya san kowa ne. Ga wasa ya faru da kai a jihar, yanzu muna jin jihar Nasarawa.
Insha Allah.
Kafin in je gadan-gadan ga tattaunawa nake son mu yi, ga yawa masu kallo a inda kake, sannan da abin da za ka yi a ranar Lahadi, da wa za ka yi wasa a ranar Lahadi da za ta kama mai zuwa.
Ni ina jihar Nasarawa, gidan Idris Ɓanɓaliya. Kuma na zo ne mu yi dambe da ni da Alhassan a cikin Nasarawa ranar Lahadi in Allah ya gwada mana.
A nan Maraban ya kenan.
A nan Maraba.
Wasu za su iya cewa Yayan Tarasa, abin da ya faru da kai a Legas, garkon Bahagon 'yan sanda ya yi nasara a kan ka, shine kai mai takakkiya, ka zo kila ka ɗauki fansa ko kuma a ƙara maka. Me ya gaske batun haka ne?
Gaskiya haka ne.
A'a.
Haka ne ma.
Ta.
Mun yi dambe a Lagos, Alaba, Adamawa Warriors ya samu nasara a kaina, duk da dai ba buge ne ba, ya dai samu point a kaina.
Adamawa.
Shi ne kawai abin da ya faru. Amma ni nan zuwan da ni nan insha Allah da har ta buge shi ne zo. Kuma in Allah ya da haka na kawo ta faru.
Mana pause mana. Pause ya kamata kai in ka da ka ji irin wannan abin kai pause tunda wai kana na pause. Ta tabbata kenan yanzu neman fansa kake.
Eh to, zan ce neman fansa nake yi, haka ne.
Kafin nan dama na yi hira da shi ko bayan da ya nasara a kanka, ya ce kun taɓa dambe kowa san kowa, kila ma na sauri a kanka, dama taɓa buge ka?
A dambe bai taɓa kisa ba. Mun yi dambe Kano, a nan dai muka fara dambe da shi.
Ba kisa.
Ba kisa. Muka je Kano, ina ganin a Kano muka yi dambe biyu ba kisa, kuma muka yi wani damben 100,000 da shi. Mun yi damben 100,000 da shi ba kisa. Amma in Allah ya yarda ranar Lahadi ina sa ran in Allah ya yarda buge shi zan yi. Insha Allah, in Allah ya yarda.
Kana da wannan Da ka yi dambe da Ali Kanin Bello, ka yi nasara a kan shi. Ba su ɗaya ba su biyu ba.
Gaskiya ne.
Ga Alasan da ake ganin kamar yaro ne a wajen Ali Kanin Bello. Kana nasara a kan shi, mun san cewa nasara daga Ubangiji take. Amma dole akwai wani ɗan bambanci da ake samu, ƙila da yiwu yayin tarasa bai samun damben garkuwan bahagon 'yan sanda cikin sauƙi. Akwai inda yake ɗan samun tangarɗa. Me gaskiya ba to akwai inda yake ɗan baka matsala ne wanda baka samun ta a wajen Ali Kanin Bello, shi yasa ake ganin Ali Kanin Bello kan samun sa cikin shi a kan
To ai ita wasa ka san yadda take. Kawai dai Allah ya ɗaukaka ni ne akan Ali. Shi ma Alhassan in Allah da haka na fata Allah ya ɗaukaka ni akan shi. Sannan Alhassan shi ma tsayi abe ya nuna shi namiji ne, in nuna ni namiji ne. Da Allah da sai kaga ta yawa.
A'a. Kana bai tsayawa a ɗin ba?
Kai ma ka gani ai a Lagos ka ga da yake tsayi, yana tsayi.
A'a. Ba zan ga tuna kana bugun sha dukan ka, na san tunda ba bin shi kake da gudu ka buge shi ne, ba zan iya cewa yanzu kuma dan kallo zai ce tunda dai wanda bai tsaya shi ne wanda za ga ana jawo shi yana dawowa. To ba san irin tsayin da kake so, kila me bambancin yau, me bambancin damban shi da na Ali Kanin Bello? Me bambancin damban?
Akwai bambanci, Ali Bahago ne shi kuma Badami ne. Kaga ko damben hagu da hagu, damben Bahago, irin damben Bahago da damben Badami ba ɗaya ba ne.
Kai wanda hannu kake ɗaurewa?
Ni Badami nake.
Shi kuma Ali Kanin Bello.
Shi Ali Kanin Bello Bahago ne.
Na shi kuma wancan Badami ne.
Shi kuma wancan Badami ne.
A iya cewa wannan na nuna cewa kila Yahayan Tarasa ya fi son sauƙin dambe da Badami. Ai da Bahago.
Gaskiya ne.
Ka fi jin daɗin dambe da Bahago.
Gaskiya na jin daɗin dambe da Bahago. Da ni a tunanina wai akwai Bahago wannan abokin dambe na ban buge ba.
Babu.
Ni a tunanina kamar in ma akwai shi sai dai irin gaskiya irin can da da.
Tunda kai magana bugewa, kafin mu dawo wannan magana, mu ɓata wa arewatawa da kudawa rai mana muji dan bari mutum biyu da ka taɓa hagunsa wanda ka buge. Ko abokan ko ma ba hagu wanda buge mu je mu dan taɓa wanda tsaye mun san cewa gashi an san su ba ni taɓo mana mu dan mu dawo so zan fara ɓata wa rai kudawa ne ko kuma me? Ko mu Mu fara mu fara da kudu.
Dole na ka tambayi. da ansa To kudu tun da Bahagon ɗan Kanawa.
Na.
Yana bahagon shi.
Yana tashi.
Na buge shi. Sannan gashi nan
Akwai Rabi fa, ban ji ko ka karɓo.
Rabe ai ga ba ka kama magana Rabe. Shi Rabe a tunanina ni ban ma san mun yi wani dambe sai dai wannan nan manta a damben da mun ka da Rabe wannan ban buge shi ba. Gaskiya sai dai in na manta, amma ban san mun yi damben da ni da Rabe wannan ban buge shi ba.
Sai batun akwai su irin su Zazu suke baya bayan nan.
Zazu gaskiya shi ma Zazu ina da tunanin na dambe na biyu da shi ko in ce da mu uku. Can da sanda yana ba are mun yi dambe da shi guda Kaduna gidan Fiyali nan na buge shi. Muka zo Diye yana tashi ya koma Bakude, muka zo Diye lokacin da ya buge wuta wuta babu alalo suka fara ɗin daga motar nan, motar da ya ci Kaduna. Mun yi dambe biyu da shi. A tun ranar na hanyar da bai ƙara kama da dambe ba.
A iya cewa ƙila jikin shi ne ya gaya mai ƙila ban sani ba. Mu koma arewa. Saboda mimi mu tashi. In ji ni ina son ji arewa an wa ka buga.
Arewa waɗanda buga na da yawa arewa. Kaga Bahagon 'yan sanda tun yana zafi ne yana zafi ne Kaduna. A Kaduna fara buge shi. Muka dawo Kano na ƙara buge shi. Shi ma ina ganin kisa uku ne mai ɗaya.
Sai wa?
Akwai su da yawa abokan dambe na arewa. Kaga Autan ɗan Banda shi ma na buge shi. Sannan 'yan tashin gama 'yan bana bakwai ɗan gawa sun ji da kansu. Ina ganin Alhassan ina rage mai yanzu.
Shi kaɗai rage.
Shi kaɗai rage, amma duk wani wanda ka tashi wannan ma ba Autan Mamman. To Autan Mamman gaskiya shi duka damben mu ina ganin Autan Mamman damben mu uku da shi.
Tarihin
Muka yi dambe farko ba kisa Abuja daidai. Muka yi na biyu ya buge ni.
A ina?
A nan daidai kuma. Da ya buge ni. Na uku muka yi shi a Kaduna gidan Fiyadu Ajan Rabe. Shi ma muka yi ba kisa. To tun sannan sai dai ya bar wasa. Ba mu ƙara haɗuwa ba sai ya bar wasa.
Yanzu ya tafi da wannan, ya ci wannan zalin, ka riga ka haƙura da wannan kenan.
To ba hankula ba, kuma sai in ce na hankula tun da ba wasa, amma kai ma ka san ina bai bar wasa ba da na ai wanga lokaci da ake ciki na sheƙe shi.
Shi ake sheƙe shi ke sheƙewa za ka shi ma ka sheƙe shi.
Kai da tun yaushe, ai ko lokacin da ya sani, ko lokacin da ya sani. Kawai ita faɗuwa dai ta rige ta zo ne, amma ko kalli damben nan kaga ai yanke shi aka yi, sai dai a nuna baki inda na faɗi, amma ai ba a nuna wutar da aka yi kayan an faɗi.
To dama ai abin da ake so sakamakon da ake so a gani, ƙarshen ake so a gani.
Eh, gaskiya ne kuma. Gaskiya ne.
Me kiran ka ga masoyanka da za su zo wannan wasa da kuma alƙawarin da za ka yi da fatanka akan Rabe, a wato akan Garkuwar Bahagon 'yan sanda a wanda za ku fafata a ranar Lahadi a wannan gida?
A ranar Lahadi gaskiya ina gayyata masoyana, masoya dambe na Gurmaɗa su zo wannan gidan su kalli wasanni. In Allah ya yarda ina musu albishirin cewa Alhassan da ya rage ni, in Allah ya yarda wani karo in Allah ya yarda zan ba su shi.
Na so in taɓo ma Ramadan amma saboda lokaci, duk da dai ban sani ba ƙila bai taɓa kama ka ba ne ba, ko kai ne baka taɓa kama shi saboda kaga yana wuta kana tsoron ya ma shukin, kana tunanin cewa ka ga ma har ya tare ba a dogo.
Abubakar Mutuwa ba zan rage ba, ɗan tare ka.
Eh.
Kana ji ko?
Eh.
Ramadan Garba Ramadan aka ce ko? Ya sani, shi ya sani sosai.
Kun taɓa dambe ne?
Mun taɓa dambe da shi. Farkon zuwa na Kano yana tashi ne, farkon zuwa na Kano daga baya bayan gare na bar zuwa Kano, amma farkon sanin na fara zuwa Kano ran da ni je ranar ɗan ce sama ya ce min ya haɗa mu da ni. Muka yi dambe mugun dambe ba kisa. Safiya ta waye ya samu da 50,000 akan damben mu Aisha. Wani ɗan kallo ma ya sa su. Muka yi damben kuma muka yi mugun dambe ba kisa. Ana nan aka sa damben miliyan 1 muka kai final da ni da shi. Wani ya gani wani bai gani ba. Cikin sakan sakan ni sheƙe shi.
Ka buge Ramadan.
Na buga Ramadan. Safiya ta waye kwana biyu ni je gida ni dawo. Ranar da dawo kuma wani mutum ne ya samu da 100,000 muka yi dambe ba kisa. Safiya ta waye an kwan biyu muka je Alaba wurin sikirinin damben Wallace lokacin da shiga damben Wallace. A Alaba muka ƙara dambe. Ranar nan ma ka cire hita. Dan tun uku aka yi amma tun biyu aka yi aka raba damben. Ranar da mun ka baro Alaba muka dawo Kano, safiya ta waye aka samu da 50,000. Muka yi dambe ba kisa. Ranar Lahadi da aka ranar Monday za a tashi da azumi, ranar Lahadi aka hana min tafiya sai mun yi dambe ranar Lahadi da Ramadan. Aka samu 100,000 kuma duk ƴan kallo suka sa kuɗin. Muka dambe ba kisa. To tun ranar nan har yanzu ko ki idan aka ɗauko bai zuwa neman hansa.
Ya
Kaga yaro ne kenan shi a daidai ya zo neman hansa bai zo ba.
A ce yaro ne duk ga sa'annin ka irin sagon Audun Tunga an ga yadda yake musu tashi ɗaya ɗaya irin duk ba abokan
Yaro ne mana. Eh to ai ni nace ba su shago sun san ka yaro ba ne, ni nace yaro ne. Dan kaga autan ɗan banza na buge shi.
a wajen ka. Eh. Eh.
Bagon mai gidan shi dogon ɗan banza na cin mai na buge kai ne. Ni dawo ni buge kan autan ɗan banza, ni buge kan Ramadan. Ka ko ai na ce ma yaro.
Amma duk da haka kamar yadda kace fa ba a can alawa sa'a ce, ba ka ganin cewa in aka juri zuwa rafi wata ran kai ma zai yi abin da ka mishi?
Eh to ai ko yayi ka gane ko ni mutum ko ya buge ni in dai ni fara buge shi to ni buƙata ta da ai neman hansa ne yayi.
Eh. Masu kallo sai mun ji daga Alasan. Na so in ce wato a ka auna jarumtar Ramadan duk da ka kira shi yaro, to amma bari mu bata haka, kila a wani jiƙon za mu ji ya kaji hannun Ramadan, sannan ministan faɗan da ake cewa ko ministan tsaron na arewa ya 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 ansa sunan nashi.
Ministan tsaro na Arewa. Eh to ban cewa bai ansa ba amma a fagen ne a fage ne a fage ne a fage ne gidan na Kano gaskiya ya kai ministan tsaro.
Eh. A fagen a ɓangaren ka. Eh. Matakin shi kenan. Eh. Kanin ba zai fita je wani waje ba?
To bancin Kano sai da muka je muka kai musu yaƙi muka fatattake su, ya gudo ya bar mu Kano ya zo na Abuja, ina ka gana zuwa.
An ce ya ji Birnin Kebbi.
Ya je Birnin Kebbi da waya da ya je Birnin Kebbi.
Da bakin shi ya ce ya ji Birnin Kebbi.
Da je Birnin Kebbi kwanan shi ɗaya, ran da ya je Birnin Kebbi bai tuɓe ba sai ta waye ya tuɓe ya dambe da wani yaro ƙarami. Kana ji ko? Safiya ta waye ya baro Kano, waye ya baro Kebbi. Ya dawo kwanan shi uku duka.
Idan an samu Allah ya ba Ramadan lafiya da ni za a haɗin gwiwa a kai Ramadan Birnin Kebbi dan a bawa a je a sawa gurin maɗa in san cewa ƙila gurin maɗa kun ga cewa an kawo muku gashi a gida ku yi abin da za ku yi mu gani. Kamar yadda Muhammad ɗan san inda ya shiga ya je ya ɓanna ya dawo.
To ni kuma ai ina ga ma Abubakar Mutuwa gaskiya ni gurma ne ko, amma na ji zahin rashin lahiya Ramadan.
Eh. Eh. Eh, dama duka aboki tun abokin neman dama san ba wanda ke farin ciki.
Ka gane ko? Saboda Ramadan abin ba da kuɗi ne, namiji ne, har dai in ka isko shi Kano. Dan ko ka awa ka je Kano yana baka dambe. Amma bai zuwa bai yawatawa.
A wannan fa a bakinka aka ji.
A ba a bakina ba.
To na haɗu da wani abubuwa daban-daban.
In ne tashi ya shi kaɗai ba tare da zuwa aka yi da shi ba.
Sai yi zuwa da ai zuwa ne.
Eh? Eh?
Zuwa zuwa ne.
A'a, zuwa daban.
Masu kallo, a hira ta gaba yayin tarasa kuna bin shi bashin ne bambancin tafiyar ɗan dambe shi kaɗai gari da kuma a tafi da shi a gaba ko kuma a Saboda wani lokaci ga amma ga kagas.
Ka bari in kai su. To Abin abubancin zuwan ɗan dambe da kaiwa.
Bai bambanci.
Yanzu a gayyace ni wani ɓambalewa ga yana gina ɓambalewa, sai mu tashi mu sauka Katsina tare da shi. Ai kai ne yayi tare da shi muka je. Abin da a zuwa kuma in tashi nan ni kaɗai.
Ka ɗauki jakarka.
In ɗauki jakata in je ni kaɗai, kowa san yaƙi ne je yi. Shi a zuwa.
To wancan shi ba yaƙin da wancan noma kai shi ma yaƙin.
A wancan ba yaƙi ne je, wancan gayyata an ka je. Gayyata ka an ka je kawai ka tashi daga gidan ka ɗauki jakka ka ce kai jiha ka za ka buƙatar zuwa, ka kira su turo kuɗin mota ko su gane ka kawai.
Kuma kila ma a ce wani ka je nema shi zaka buga ka dawo ya ga garkuwa.
Ka je ka samu irin sati 2 ko sati 3 kawai ka wuce haka. Shi a zuwa. Amma da an gayyace ka ka je taro ko wani abu Eh, gaskiya ne.
haka. Wannan ƙalubale ga duka 'yan dambe. Ma a'a, ƙalubale ne ga duka 'yan dambe. In akwai wanda zai iya tafiya ya ɗauki da kashi ya kafa ya kama gaban.
Wannan sai gurmaɗa. Sannan arewata ma akwai masu haka nan.
Yaban kai za a
A arewata ma akwai masu haka nan. Dambalin ga ma yanzu 'yan damben yanzu kaf Najeriya ba irin sakwara. Dan sakwara ina ganin yanzu tun watan sallah da ya je Kano, wai da ya je jihar Kebbi, har yanzu yana jihar Kebbi.
To ko dan dukan da yake muku ne ka bashi wannan girma?
A'a.
Ya ji.
Eh, to gaskiya ni ƙoƙarin da yayi shi ne ba mai.
Ya shiga
saboda ana buge shi sai an kwashe shi ma yana bugewa. Kuma a haka ya daure a buge shi buge a buge shi buge. Kawo ko gaskiya ya zama Ya zama jarumi.
jarumi.
Ni kawai shi ne ban sha gare. Kamar yadda ya ga in mun zo ƙasar mu tsaye mu riƙe gidan wuta, shi ma haka ya ce ƙasar mu ya riƙe wuta.
Kenan ana cewa arewatawa ku yi wa sakwara 100 ta arziki ba 10 ta arziki ba.
Gaskiya ne.
Kuma su ƙara riƙe shi.
Gaskiya su riƙe shi. Sakwara ya kama yaƙi.
Masu kallon mu haɗu da ku a hira ta gaba saboda lokaci. Kana Abubakar Adam Funtuwa da baku lafiya.
Alhamdulillah.